Ya zauna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar kiyama idan aka tashi kiyama bakin sirati, idan ka zo za ka hau sirati, zumunci tana gefen dama, amana tana gefen hagu. Idan ka zo ka za su kalle ka tukuna. Idan kana sadar da zumunci sai ba za su cakume ka ba. Idan ba ka cin amana, amana ba za su kama ka ba. Kawai sai ka hau sirati ka wuce. Idan ka zo ka taka kan sirati, in kana yanke zumunci, zumunci za ta cakume ka, ta kama ka, ku yi tsindin da ita a cikin wuta. Idan kana sadar da zumunci amma kuma kana cin amana, to amana za ta kama ka, ta yi tsindin da kai a cikin wuta. Mun ɗauki al'amarin abu ne mai sauƙi, wallahi azim ba ya. Akwai ruwayar Muslim daga Abi Huraira, ya ce wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzan Allah, ina da ƴan uwa makusanta na, ya manzan Allah, ina sadar da zumuncinsu, amma ni ya manzan Allah suna yanke zumunci na, ya manzan Allah suna saba min, ni kuma ina kyautata musu, ya manzan Allah suna mun wauta, ni kuma ina haƙurin zama da su a haka. Manzan Allah sai ya ce idan har abin da ka faɗa gaskiya ne, ba shari ka musu ba kenan. Manzan Allah ya ce kaman kana zuba musu tokar wuta mai zafi, wannan abin wutar za su kai kansu da kansu da shi. Manzan Allah ya ce kai kuma da kake wannan haƙu da juriya tare da su, manzan Allah ya ce ba za ka gushe ba, tare da kai akwai mai taimako daga Allah, yana taimaka maka, yana agaza maka, matuƙar kana kan wannan halin na kai ma baka canza ka dina.